Wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da sauraronmu, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. A cikinta akwai aminci, a cikinta akwai albarka, a cikinta akwai rahama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da gabatar da shirinmu na addini da rayuwa, za mu tattauna a kan abin da ya shafi darasinmu da muka fara makon da ya gabata a kan wato alaƙanmu da Allah Subhanahu wa ta'ala, yadda za mu inganta ta, mu kyautata ta, mu tsara ta, ya zama duk abin da Allah ta'ala yake so muna yi, duk abin da Allah ta'ala yake so a bari mun bari, duk wata ni'ima da Allah ya yi mana mun san daga gare shi ne, mun yi godiya da zuciyarmu da bakinmu da gabanmu, ko mun aiwatar da ita cikin inda Allah yake so. Mun yi haƙuri da jarabawa Allah na umarni, mun yi haƙuri, mun yi na hani, mun yi haƙuri mun bari, na jarabawa mai raɗaɗi da ke samun mu mun jure. Sannan kuma mun karɓi umarnin Allah Subhanahu wa ta'ala ta hanyar nuna masa ƙauna da kuma nuna masa girmamawa da kwaɗayin rahamarsa da tsoron azabarsa da bauta masa da ikhlasi akan shari'ar da ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ita. To akwai abubuwa guda 25 da muka faɗa waɗanda idan mutum ya bi su matakai ne za su inganta alaƙarsa da Allah Subhanahu wa ta'ala. Waɗannan abubuwa guda 25 da muka lissafo a darasin da ya gabata, muka ce su ne suke inganta alaƙa tsakanin mutum da Allah. In ba ku manta ba, mun yi bayanin waɗannan abubuwa guda 25, wanda abu na farko shine muka ce mutum ya wato nuna ƙauna mai tsanani ga Allah Subhanahu wa ta'ala, ƙaunar da za ta sanya shi ya zama cikin masu bautawa Allah shi kaɗai ba tare da haɗa shi da abokin tarayya ba. Sannan na biyu muka ce mutum ya sa ikhlasi, duk abin da zai yi ya yi shi don Allah, ba don neman wani abu, ba don riya ba, ba don neman suna ko neman wani abun duniya ba. Sannan na uku, mutum ya dinga tintintini a cikin ni'imomin da Allah ya masa waɗanda ba su da iyaka, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Sannan abu na huɗu, mutum ya sa muraƙaba, ya san duk inda yake Allah yana ganin sa, Allah ya san halin da yake ciki, in yayi daidai Allah ya gani, in yayi ba daidai ba Allah ya gani. Anta abudallaha ka annaka tarahu, alam ya'lam bi anna Allah yara, fa innaka bi a'yunina ya'lamu kha'inatal a'yun. Sannan abu na biyar shine sanin Allah ta'ala ta hanyoyi da dama, kowa da hanyar da ya san Allah, amma mafi girman hanyar da zaka san Allah shine ka san Allah ta hanyar saƙon da ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi, domin ba wanda ya san Allah kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ba wanda Allah yake so a koyi addini a gurinsa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka duk abin da kake so ka yi na girmamawa, to ka koya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan abu na shida shine nuna tsoro daga azabar Allah da tsoron gamuwa da Allah. Ya ibadi fattaqun, zalika yukhawwifu Allahu bihi ibadahu, ya ibadi fattaqun. Tun ya kiyaye wato wasarrafna fihi min alwa'idi la'allahum yattaqun. Da haka Allah yana son a ji tsoronsa, a ji tsoron azabarsa, tsoron da zai haifar maka da nisantar saɓo, kuma ya fuskantar da kai zuwa ga aikata wajibobi da ɗa'a, sannan kuma ya sa ka zama kana ta'alluki da Allah, kuma zuciyarka ta tabbata cewa abin duk da Allah ya shirya maka shine zai faru. Sannan abu na bakwai, mutum ya nuna kunyarsa ga Allah ta'ala. Ku ji kunyar Allah mafi cikar kunyar Allah. Wanda ya ji kunyar Allah mafi cikar kunyar Allah, ya kiyaye kansa da abin da yake tattare da shi na baki da hanci da ido da makamantansu. Sannan ya kiyaye cikinsa da abin da ya tattaro, ya kuma kiyaye kuma dinga tuna mutuwa da tsufa, wanda yake nufin lahira ya rage a wato ƙawace-ƙawacen duniya. Wanda ya aikata haka to ya ji kunyar Allah mafi cikar kunyar Allah. Sannan abu na tara shine taƙawa, wacce za ta haifar maka da biyayya, yi na yi, bari na bari. Taƙawa ɗin nan tana haifar da alheri da yawa. Idan mutum ya sama yana da taƙawa, za ta haifar masa da alheri da yawa. Daga cikin alheran kana tare da Allah, inna Allaha ma'al ladzina taqaw. Daga cikin alheran akwai tsira daga kaidin maƙiya, wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Daga cikin amfaninta akwai kanka zunubi, kafir ankum sayyi'atikum. Daga cikin wannan akwai samun rahama da rabauta, wa rahmati wasi'at kulli shay'in fasa'aktuba lil ladzina yattaqun. Akwai shiga aljanna, tilkal jannatu allati nurtu min ibadina man kana taqiya. Sannan kuma abu na tara shine fuskantar Allah da fakewa zuwa gare shi.
Allah shine mafaka. Alaysa Allahu bikafin abdahu, Allah bai ishe ka ba. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Sannan abu na 10, ka sanya damuwarka duka shine Allah. Duk abin da ke damunka shine Allah. Me Allah yake so a yi, me Allah yake so a bari. Baka da wata manufa ta ka burge wani ko ka ƙayatar da wani. Baka da wata manufa ta kai wani abin da wani zai yabe ka. Baka da damuwa don wani ya soke ka. Kai dai kawai abin da kake yi Allah ya yarda da shi kuma yana so kuma ya ba da umarni, to wannan shine a gabanka. Wanda duk yake yardar da Allah ko da ya saba wa mutane, to Allah ta'ala zai wato wanda yake neman yardan mutane ta hanyar saɓawa Allah, Allah zai bashi da mutanen. Amma wanda kuma ya ɓata mutane rai don neman yarda Allah, to Allah sai ya ishe masa mutanen kuma ya ishe masa duk wata damuwarsa. Sannan na 11 shine mutum ya yawaita ambaton Allah, ya zama zuciyarka tana ambaton Allah, bakinka yana ambaton Allah, gabanka suna ambata Allah. Ambaton Allah kashi-kashi ne. Akwai ambaton Allah da girmama shi, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Akwai ambaton Allah ka tuno ni'imar da ya maka, akwai ambaton Allah ka tuno haɗuwarku da shi, in ka yi mai kyau kana sa rai, in kai mummuna kana tsoro, da sauran irin waɗannan kyautata Allah zato. Duk wannan yana cikin abin da ake so mutum ya yi. To shi ambaton Allah nan shi ma yana haifar da abubuwa da yawa. Yakan kawo nutsuwa a zuciya, bi zikrillah tudma innal qulub. Sannan yakan kawo istiqama akan da'a, mutum zai kafe akan da'a. Sannan yana ba da kariya daga shedan, kuma yana yawaita mutum alheri dan zaka ji falalar zikiri, musamman waɗanda suka tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kana yawan ambaton Allah yana tare da kai, fazkuruni azkurkum, Allah zai ambace ka. Sannan kuma abu na 12 shine mutum ya fifita Allah akan bayi. Ma'ana duk abin da aka ce na Allah ne to shine a gabanka, shine damuwarka, shine aikinka, shi kake son yi kuma shi kake son ka gabatar akan son ranka da son zuciyarka da abin da mutane suke so. Sannan kuma ka kiyaye haddin Allah. Hannun Allah ce tilka hududullahi fala taqrabuha, tilka hududullahi fala ta'taduha. Da iyakokin da Allah ya shimfiɗa ya ce kada a ƙetare, da iyakokin da Allah ya shimfiɗa ya ce kada a kai gare su. Abubuwan da Allah ya haramta sai ya ce kada a kai gare su, waɗanda kuma ya halatta sai ya ce ka a ƙetare su. To ka tsaya a nan. Sannan kuma ka kiyaye, ya kai yaro, ina sanar da kai, zan sanar da kai wasu kalmomi. Ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Ka kiyaye Allah, zaka same shi daura da kai. Idan zaka yi roƙo, ka roƙi Allah. In zaka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. Ka sani al'umma da za ta taru gaba ɗaya ta yi cincirundo a kan su amfane ka da wani abin da Allah bai ƙaddara zai amfane ka da shi ba, ba za su iya amfana ka da komai ba sai wanda Allah ya rubuta maka. Haka da za su haɗu gaba ki ɗaya kan su cuce ka da wani abu, ba za su iya cutar da kai da komai ba sai da abin da Allah ya rubuta maka. Alƙalami ya bushe, an ɗauke takardu. Sannan na 14, mutum ya zama yana aiki da littafin Allah, yana hukunci da abin da Allah ya saukar a kasuwancinka, a sana'arka, a mulkinka, a siyasarka, a malantarka, a talaucinka, a arzikinka, a samunka da rashinka. Ko ina ka dinga sa kana tambaya in baka sani ba, me Allah yake so a nan, me Allah baya so a nan, me ya kamata a yi a nan, me ya kamata a bari a nan. Ya zama wannan abin ya yi maka tasiri kuma ya zama shi yake tafi da kai a rayuwarka. To sannan wato abu na 15, kada mutum ya dinga ƙetare haƙƙi a cikin ibada dangane ga halattawa ko haramtawa. Duk abin da za ka yi, kada ka ce wannan abin halal ne alhalin ba halal ba ne, ko ka ce haramun ne alhalin ba haram ba ne. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun. Kada ku ce game da abin da kuke wato alsunan harsasan ku suke siffantawa na ƙarya, wannan halal ne kuma ba halal ba ne, wannan haram ne kuma ba haram ba ne, don kuwa Allah ƙarya. Hakika waɗanda suke kirawa Allah ƙarya ba za su rabauta ba. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. In mutum ba shi da sani, ya je ya nemi masana su yi masa bayani. Sallama wa Allah da yin suranda ga Allah. In ka ce Allahu akbar, to wannan Allahu akbar ɗin ta shiga ko ina a rayuwarka. Ya zama Allah yana da girma a sana'arka, yana da girma a kasuwancinka, yana da girma a malantarka, yana da girma a ofishinka, yana da girma a kan teburinka, yana da girma a rayuwarka. A cikin maganganunka akwai alama kana girmama Allah, ayyukanka suna nuna kana girmama Allah, ƙudurinka yana nuna kana girmama Allah, ta'amulinka duk na nuna girma ne ga Allah ta'ala da sallama sa. Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa muhsin. Wa ya fi kyautata addini game da kamar fiye da wanda ya miƙa fuskarsa ga Allah kuma yana mai kyautatawa? To da haka wanda ya wannan shine Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa cikin addu'a, ya Allah, gare ka na miƙa wuya, da kai na imani, gare ka na dogara, na koma gare ka, Kuma ina yin rigima ne saboda kai. Ma'ana duk abin da kaga an taɓa ni na yi fushi, to kai aka taɓa. Sannan na 17 shine mutum kada ya dinga wa Allah rantsuwa sai ya yi kaza ko kuma Allah ba zai kaza ba. Ka san Allah ta'ala ba ka iya tilasta shi abin da bai niyya ba, kuma ba za ka hana shi abin da ya so ya yi ba. Da haka wani za ka ga ya yi fushi ya kalli wani ya ce ba zai shiga aljanna ba. Har an waye gari yanzu suna raba aljanna, suna raba wuta. Wuta ta Allah ce, aljanna ta Allah ce. Allah ya faɗi siffofin da ake shiga aljanna da su, ya faɗi siffofin da ake shiga wuta da su. In ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba wanda ya isa ya ce wani ɗan wuta ne ko ɗan aljanna ne. Sai dai ka ce muna sa masa rai a fili mun ga alamomi da ya nuna yana aikin aljanna, ko muna jiya masa tsoro a fili mun ga yana yin ayyuka da suke kai mutum wuta. Amma yankewa mutum shiga wuta da yanke shiga aljanna ba a hannun wani wata ƙungiya ko wata ɗariƙa ko wata mazhaba ko wani dangi ko wani iyali ko wani family ko wani gari ko wata ƙabila yake ba, hannun Allah ta'ala yake. Saboda haka ba wanda ya isa ya yanke ma wani waɗannan abubuwa in ba Allah ta'ala ba. Amma yanzu zaka ga saboda ganganci mutane suna shiga haƙƙin Allah, haka ga suna cewa wani ɗan wuta ne, wani ɗan aljanna ne, bayan ba su je bakin aljanna sun ga a ina Allah ya saka shi ba. Saboda haka in mutum ba ka tabbatar wanda nassi ya ce lalle wannan ya mutu ɗan wuta ne, ko nassi ya tabbatar wannan ya mutu ɗan aljanna ne ba, to sai dai ka ce duk kafiri wanda ya mutu da kafirci ɗan wuta ne, wanda ya mutu da musulunci ana sa masa ran kuma ɗan aljanna ne. Amma yanke aljanna da wutar ba a hannun kowa yake ba, a hannun Allah subhanahu wata'ala yake. Saboda haka mu daina yin ganganci. Saboda wani hadisi da Imam Muslim ya rawaito mai lamba ta 2621, wani mutum ya ce ma wani, wallahi Allah ba zai wa wani gafara ba. Sai Allah ta'ala ya ce, wa yake rantsuwa da ni cewa ba zan wa wani gafara ba? To na masa gafara, kai kuma na ɓata aikinka. An ce wa'azi ya masa akan yana aikata saɓo, shi kuma yana ga ya kamata ya bar saɓon. Har ya masa wa'azi sau uku ko sau huɗu bai daina ba, shi kuma sai ya fusata ya ce wai Allah ba zai masa gafara ba. Me kun ka ce Allah zai masa gafara ya tuba, sai ka ce wai Allah ba zai masa gafara ba. Shine Allah ta'ala ya ce, to kai waye ce ka ce ba zan maka gafara ba? Kai da kace ba za a yi masa gafaran ba, to kai ba a yi maka gafaran ba. Shi da kace ba za a masa gafaran ba kuma an masa gafaran. To kaga ai mutum ya kiyaye harshen sa, kada zafin wa'azi ko iya wa'azi ko ƙwarewa a wa'azi ko son sai ka mutane sun shiryu. Shiriya ba lasta alaihim bi musaitir, laisa alayka hudahum, innaka la tahdi man ahbabta. Kai dai mai wa'azi ne, mai karantawa, in alayka illa albalag wa alaina alhisab. Kai mai isarwa ne, mu muke yin hisabi. Inna ilaina iyabun thumma inna alaina hisabahum. Makomarsu da hisabinsu Allah ya ce yana gurina. Saboda haka kawai kawa mutum wa'azi kuma ka kyautata masa zato kuma kai masa addu'a, kai masa fatan alheri. Amma ba za ka yanke wani shiga wuta saboda bai ji wa'azinka ba, ko bai ji karantawa ko bai shiga ƙungiya ko bai shiga ɗariƙarka ba, ka ce ɗan wuta ne. Wuta ba taka bace, aljanna ba taka bace. Kuma Allah bai baka lasisi ka dinga raba mutane wuta, ko kuma ya baka lasisi ka dinga kai mutane aljanna ba. Da haka mu kiyaye bakunan mu. A cikin Suratul Ma'ida aya ta 23 Allah ta'ala cewa wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ku dogara ga Allah in kun mu'minai ne. Haka nan a cikin wato Suratul Ali Imran aya ta 159 ya ce fa iza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Dan kayi harama, kayi azama, kayi ƙoƙari, kayi iya shirinka, to ka dogara ga Allah, Allah yana son masu dogaro a gare shi. Haka nan a cikin wato Suratul Anfal aya ta Suratul Anfal aya ta 2, nan ma Allah ta'ala ya faɗa innamal mu'minuna alladhina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum. Kadai mu'minai su ne waɗanda in aka ambaci Allah zukatan su kan firgita. Wai za tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan. Idan an karanta musu ayoyin Allah suna ƙara musu imani, kuma ga Allah kaɗai suke dogaro. Wato sun miƙa wuya ga Allah, sun dogara ga Allah, sun yarda ga Allah da shirinsu da tanadinsu da kintsinsu, duk wannan ba shi suke dogaro da shi ba. Zuwa kasuwa ba shi yake kawo kuɗi ba. Allah yake kawo kuɗi, amma zuwa kasuwa sababi ne. Yin sana'a kiwo da noma da zuwa kasuwa da siye da siyarwa ba shi yake kawo arziki ba, amma sababin arziki ne. Allah shi yake kawo arziki, amma ka riƙe sababi. Shan magani ba shi yake kawo waraka ba, Allah ke kawo waraka, amma shan magani sababi ne na waraka, sai ka yi riƙo da sababin kuma ka roƙi Allah ya baka lafiya. Zuwa makaranta ba shi kaɗai yake ba da ilimi ba, sai ka roƙi Allah kuma ya baka ilimi, amma fa ka je makaranta. Ba za ka zauna a ɗaki ka ce Allah ya baka kuɗi ba, ba za ka zauna a gida ka ce a baka lafiya ba, ba za ka ƙi zuwa makaranta ka ce a baka ilimi ba. Komai an sa masa sababi, amma sababin ba shi ke ba da abin ba, shi sababin dalili ne na samun abin, kamar kuma da Allah ta'ala ya sanya ma komai sababi.
To sai ka riko da sababi kuma ka dogara ga Allah. Ya ce mutum 70,000 za su shiga aljanna cikin al'ummata, ba za a yi musu hisabi ba. Aka ce suwa ya Rasulullah? Ce su da waɗanda ba sa yin lalas, ba sa neman tawaida, kuma ga Allah kaɗai suka dogara. Lokacin da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam taron dangi, aka zo Madina da nufin a zo a kan musu, sai wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi da sahabbai, Allah ya ba mu kisa cikin Alƙur'ani, alladhina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Suka kama wannan zikiri, hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai Allah ya ba su nasara. Ali Imran aya ta 173. To sannan a cikin tawakkulin nan ga Allah shi ke haifar da Allah zai wadace ka. Wa kafa billahi wakila, wa kafa billahi waliya, wa kafa billahi nasira, wa kafa billahi hasiba, wa kafa Allahu min alqital, wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu wa hasbunallahu ni'mal wakil. Ko da haka dogaro ga Allah shine komai, alaysa Allahu bikafin abdahu. To sannan kuma mutum ya sanya ƙaunarsa da ƙiyayyarsa ta zamo dan Allah kawai. Abinda kake so kana so dan Allah, wanda kake ƙi kana ƙi dan Allah. Ka so dan Allah, ka ƙi dan Allah, ka bayar dan Allah, ka hana dan Allah. Ya zama komai kana yi ne yadda Allah ko dan Allah ko saboda Allah ko dan neman yarda Allah ko kuma haka ya kamata a yi. Wanda ya shagala kuma kaka roƙi kowa, idan damuwa ta taso maka ka kai ƙara ga Allah. Idan kana da rashi ka kai ga Allah, idan kana nema ka nema ga Allah, komai kai ka koma ga Allah. Wa za sa'alta fas'alillah, za sa'alta fas'alillah, in zaka nemi taimako ka nema a gurin Allah. Wa za sta'anta fasta'in billah, in zaka nemi wato taimako ka neman taimako daga Allah. Wa za sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Saboda haka wannan ayoyi sun nuna mana duk abin da kake nema taskarsa tana gurin Allah. Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu, babu wani abu Allah ta'ala ce face taskarsa tana gurin mu. Sannan na 21, kyautatawa Allah zato. Mutum ya kyautatawa Allah zato. In ka samu ka kyautata Allah zaton samun da gare shi ne. In ka rasa ka ɗauka akwai wata hikima ta Allah a cikin rashin. Ba a yin rashi sai da wata hikima, ba a samu sai da wata hikima. Saboda haka kullum wani bala'i ya faɗa maka ka ɗauka cewa wannan bala'in shi yayi daidai da kai a daidai wannan lokaci. Wataƙila ta hanyarsa za a kankare maka zunubi, ta hanyarsa kuma za a wato ɗaukaka darajarka, kuma ta hanyarsa za ka gane masoyanka da maƙiyanka. Domin wata rana sai ka shiga bala'i za ka gane haƙiƙanin mai son ka, za ka gane haƙiƙanin mai ƙinka. Amma in kana da shi ba ka gane waɗannan abubuwan cikin sauƙi. Ya zo hadisin Bukhari da Muslim, wanda hadisi ne ƙudisi, ina nan inda bawana yake zatona, kuma ina tare da shi idan ya ambace ni. Idan ya ambace ni a cikin ransa sai ambace shi a cikin raina. Idan ya ambace ni a cikin wata jama'a sai ambace shi a cikin jama'a da tafi jama'arsa. Idan ya kusanto gare ni da shibiri ɗaya da taƙi ɗaya sai in kusance shi da kamu ɗaya. Idan ya kusanto ni da kamu ɗaya sai wato da zira'i ɗaya sai in kusance shi da kamu ɗaya. Idan ya zo min yana tafiya zan zo masa da sauri. Hadisin Bukhari da Muslim. Bukhari ya tushi mai lamba ta 7405, Muslim mai lamba ta 2675. Haka hadisin Abu Hurairah shi ma ya ce ina nan inda bawa na yake zato na ko yadda ya ɗauke ni. Idan ya zace ni da alheri sai ga alheri, in ya zace ni da sharri sai ta ganin sharri. Haka nan kuma yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama kafin ya koma ga Allah da kwana 3 yana cewa kada ɗayan ku ya kuskura ya mutu face yana kyautatawa Allah zato, wanda Muslim ya rawaito mai lamba ta 1800 877. To haka nan na 12 na 22 shine nuna yarda da hukuncin Allah, khairihi wa sharrihi, huluhi wa murrihi. Abin da ya maka daɗi da wanda bai maka daɗi ba, da wanda ya faranta maka da wanda ya bakanta ma, da wanda ya saka kuka da wanda ya saka dariya, da wanda ya saka kwanta da wanda ya saka tashi, da wanda ya saka tafi da wanda ya saka dawo, da canjin rayuwa daga sama ai ƙasa, daga ƙasa ai sama, daga samu ai rashi, daga rashi a samu, daga farin ciki ai baƙin ciki, ai kuka ai dariya, canjin halayen nan guda takwas. Wa man asha fi dunya fala budda an yara min al-aishi ma yashu wa ma yatakhaddaru, sururun wa huzunun wa shima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun summa suqumun wa afiya. Mai rayuwa a duniya zai ga haɗuwa, zai ga rabuwa, zai ga samu, zai ga rashi, zai ga baƙin ciki, zai ga farin ciki, zai ga lafiya, zai ga rashin lafiya, sannan kuma zai ji daɗi, kuma wataran zai ga rashin daɗi.
Mamaki ya tabbata ga al'amarin mumini. Al'amarin mumini gaba ɗayansa alheri ne, ba wanda yake samun wannan sai mumini. Idan alheri ya same shi sai ya godiya, sai godiya ta zame masa alheri. Idan sharri ya same shi sai ya wato sai ya haƙuri, haƙurin sai ya zame masa alheri. Da haka sai ya zama ya bauta wa Allah a hali biyu. Halin samu ya yi godiya, ya bauta Allah da godiya. Halin rashi ya yi haƙuri, ya bauta wa Allah da haƙuri, da kuma haƙuri da masu godiya. Allah yana ba su ladan da ba shi da ƙarshe, ba shi da iyaka, ba shi da farko. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Da na abu na 23 shine mutum kada ya fito na fito da hukuncin Allah da ƙaddararsa. Kada Allah ya hukunci ka zo kana challenging ko kana ƙalubalantar wannan hukuncin na Allah. Babu wannan. A cikin Suratu Ahzab aya ta 36 Allah ta'ala ce wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin, baya kamata ga wani mumini namiji ko wata mumina mace, iza qadallahu, idan Allah ya hukunci, wa rasuluhu, ko manzansa ya hukunci, amuran, wani al'amari, ya zartar da wani al'amari na aiko a bari, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, ya zama suna da zaɓi daga umarninsu. Wa man ya asillaha, wanda ya saba wa Allah, Allah ya ce ai ya ko Allah ya ce a bari ya bari, kaga wa rasulahu, ya saba manzansa na aiko a bari, faqad dalla, wannan ya ɓace, dalalan mubina, ɓata wanda yake a fili. Kuma ya ce ya ɗanɗani zaƙin imani wanda iya amince da Allah a matsayin mahaliccinsa, shi ke bautawa shi kaɗai, kuma ya tsaya a musulunci a matsayin addininsa da shi yake bauta shi kaɗai, kuma ya tsaya akan Annabi Muhammadu manzansa da gare shi yake karɓar shari'a shi kaɗai. Wanda ya riƙe abu ukun nan ya tsira: Allah da manzansa da musulunci. Ka bauta wa Allah bisa koyi da manzon Allah akan shari'ar da Allah ya aiko, shikenan ka huta. Raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Sannan abu na 24 shine rashin hasada. Ita hasada tana goge tauhidi, tana tauye tauhidi, tana tauye darajar mutum da kimarsa da girmansa. Hasada kashi-kashi ce. Akwai hasada na fatan wata ni'ima da Allah ya mutum ta gushe. Mutum yana da ni'ima ta kuɗi ko ta ilimi ko ta ɗaukaka ko ta daraja ko ta ƙima, kai kuma a ranka, a zuciyarka, a tunaninka shine wata bala'i ya zo ya tafi da wannan ni'ima, ko ta cuta ta zo, ko ta rashin lafiya ta zo, ko mutuwa ta zo, ko kasawa ko gazawa wacce za ta lalata wannan ni'ima. Kai kuma jin daɗinka a duniya wannan mutumin ya shiga bala'i wanda kai ba ka son ka gan shi cikin farin ciki. In yana kuka, in yana dariya so kake ya kuka, in yana farin ciki so kake baƙin ciki, in yana murna so kake ya daina murna ɗin, in ya samu so kake ya rasa, in ba shi da lafiya kana jin daɗi. Wannan mutum maƙetaci kenan, shine maƙetaci, shine mugu, shine ko mai hassada, wanda baya son ya ga mutane cikin jin daɗi da farin ciki da walwala da annashuwa da kai komo, duk wannan baya masa daɗi. Wannan shine mugun mai hassada. Sannan akwai hassada da wani so yake ma halin da kake ciki na musifa ka zauna a ciki. Shi wani ba so yake ka samu ba, shi so yake ka zauna a haka. Ba samu fa kai ba, amma ya fi son ka zauna a cikin rashin. In ciwo gare ka, ka zauna da ciwon. In ba ka da shi, ka zauna ba ka da shin. Shi abin da yake masa daɗi a duniya, kai kana cikin bala'i, to shi daɗinsa kenan. Shi kuma bala'inka shine daɗinsa, baƙin cikinka shine farin cikinsa, rashin samunka, kukanka shine dariyarsa. To wannan mutum mugun mugun mahasadi kenan. Akwai hasada kuma da wani so yake sami irin naka ba tare da naka ya ƙare ba. To wannan tana da sauƙi, tunda shi yana fata ya zama irin ka ne, amma ba tare da kai kayo ƙasa ba. A'a, kana sama yake so ya je ya tarar da kai. Ba burinsa kawai ya tarar da kai ko ya wuce ka, amma bai fata a ce kai ka rasa. In kuɗi gare ka yana so ya kamo ka, in ilimi gare ka yana so ya kamo ka, in muƙami gare ka yana so ya kamo ka, in daraja gare ka, in ɗaukaka gare ka, in farin jini gare ka, in sanin ka aka shi burinsa shi ya kamo ka, amma baya burin kai ka faɗo ƙasa, amma shi burinsa ya tarar da kai. To ƙara wannan da sauƙi, tunda so yake tarar da kai, in Allah ya ƙaddara masa tarar da kai ɗin sai ya tarar da kai. Amma ya kamata mu gane littafin kowa fa daban. Mala'ika da ya je bai rubuta mana abu iri ɗaya ni da kai ba, bai rubuta wancan da wancan iri ɗaya ba. Kowa umira bi katib rizqi wa ajalihi shaqiyyun aw sa'idun. Ajalihi wa umira bi katib rizqi wa ajalihi. Kowa an yi umarni a rubuta masa arzikinsa, a rubuta masa ajalinsa, a rubuta masa taɓaɓɓe ne shi ko mai arziki. To abubuwan da aka rubuta min da wanda aka rubuta masa suna da bambanci, da haka ba za mu taɓa yin daidai da kai ba. Shi yasa Annabi alaihi salam ke cewa kada ku dinga ƙiyayya wa juna, kada ku dinga yi wa juna hassada, kada ku dinga ba da baya kuna ga ba kwa ga miciji, kada ku zamo ƴan uwa, ku zamo ƴan uwa bayin Allah.
Ku zamo ƴan uwa, ya ku bayin Allah. Baya halatta ga musulmi ya ƙaurace ɗan uwansa musulmi fiye da kwana 3. Wani hadisi Bukhari ya mai lamba ta 665, Muslim mai lamba ta 2559. Sannan na 25, kan mutum ya ji tsoron zargin mai zargi. Duk abin da kake, in dai ka san gaskiya ne, ka san daidai ne, kuma ka san wannan abin tabbatacce ne, to ba ruwanka da zargi mai zargi. Wani ya san daidai amma yana zargin kada yayi wani ya zage shi. To in an zage ka sai me? In an yabe ka sai me? Zagin mutane da yaban su ba shi da wani tasiri zai canza maka kaddara. Saboda haka kawai ka nemi yarda Allah, ka nemi la yakhafuna fillahi lawmata la'im. Waɗannan su ne abubuwa guda 25 da suke kyautata alaƙar bawa da kuma mahaliccinsa, wanda muka dunkule su gaba ɗaya a cikin abubuwa guda 10. Muka ce son Allah so mai tsanani wanda zai kai ka ga bauta masa shi kaɗai. Girmama Allah girmamawa ta ƙarshe wacce za ta sa ka bauta masa shi kaɗai. Kwaɗayi ga rahamar Allah, kwaɗayin da zai sa ka bauta wa Allah shi kaɗai. Tsoro ga azabar Allah, tsoron da zai sa ka bauta wa Allah shi kaɗai. Haka nan kuma ikhlasi wanda zai sa ka yi komai don Allah shi kaɗai. Sannan yi na yi, in Allah ya ce a yi, ka tashi ka yi saboda ka yarda da Allah shi kaɗai. Kuma ka san Allah ba zai sa ka abin da ba amfani ba, ko ba zai hana ka abin da yake da amfani ba. Duk abin da Allah ya ce ya yi a cikinsa, duk abin da Allah ya ce a yi, to a cikin yinsa akwai alherin duniya da na lahira. Duk abin da Allah ya ce a bari, a cikin barinsa akwai alherin duniya da na lahira. Saboda haka Allah ya ce a bari, a cikin barin akwai alheri. Idan Allah ya ce a yi, a cikin yin akwai alheri. Saboda haka Allah baya hana alheri ko baya umarni da sharri. Kamar yadda kuma duk abin da Allah ya ce a yi babu sharri a cikinsa, duk abin da ya ce a bari ko babu alheri a cikinsa. Saboda haka sai mu lura da wannan. Sannan kuma abin da Allah ya baka, ko menene Allah ya baka, Allah yana son ka ce ka gode. Wala tajidu aktharahum shakirin. Amma mafi yawa ba sa godiya. Godiyan nan kuma mataki huɗu ne. Akwai godiyar zuciya, karɓi wannan abin cewa lalle wannan abin na yarda daga Allah yake, ko da wani ne ya bani, to shi sababin bayarwar ne, amma hakikanin wanda ya bani shine Allah. Ka sa wannan a ranka. Sannan na biyu, ka faɗa da baki cewa Allah na gode maka bisa ni'ima da kai min iri kaza. An ashkura ni'imata kallati an amta alayya. Sannan kuma da gabanka ka tashi ka yi wani abu, a fala akuna abdan shakura, ka tashi da gabanka ka aikata cewa ka gode wa Allah bisa wannan ni'ima da ya maka. Sannan wannan ni'ima ko ma wace mecece, sawa'un lafiya ce, sawa'un ilimi ne, sawa'un kuɗi ne, sawa'un mulki ne, ko wani kaki ne, ko ta kujera ce, ko ta ɗaukaka ce, ko ta martaba ce, to ka yi amfani da ita wajen yin abin da Allah yake so yarda da shi. Ka sada zumunta, ka yi alheri, ka kyauta, ka bunƙasa ilimi, ka yi amfani da damarka ka bunƙasa. Ka yi dai abu biyu a taƙaice, shine girmama Allah da wannan muƙami naka da kuma tausayawa bayan Allah. Girmama Allah shine addini da kuma tausaya bayan Allah. Duk aikin jin ƙai yana ciki, ba da ilimi, ba da ruwan sha, ba da taimako, duk wannan tausayawa ne. Duk abin da kawa mutumin da ke ƙasa da kai sunansa tausayawa. Duk abin da wanda kai wanda yake sama da kai sunansa girmamawa. Domin na sama girmamawa yake so, na ƙasa tausayawa yake so. To idan ka girmama Allah sai Allah ya girmama ka, in ka tausaya bayan Allah sai Allah ya tausaya maka. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Bayan mutum ya ginu akan waɗannan abubuwa guda 25 ko kuma waɗancan guda 10 da muka yi su a taƙaice, to sai kuma alaƙarsa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Menene haƙƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a kanka? Ya zaka sauke haƙƙin da Allah ta'ala ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a kanka? Allah da ya gaya mana cewa sai mun cancantar da Annabi fiye da kanmu. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya fi ka cancanta kanka, sai ka fi son manzon Allah fiye da kanka, sai ka fi ganin darajar manzon Allah fiye da kanka, sai ka fi kimanta manzon Allah fiye da kanka da duk duniya baki ɗaya. Sai ka ɗauka komai na manzon Allah ya fi, dangin manzon Allah sun fi, ‘ya'yan manzon Allah sun fi, matan manzon Allah sun fi, iyayen manzon Allah, komai na manzon Allah shine ya fi, komai na manzon Allah ya fi a wannan babin. A babin iyaye babu kamar iyayensa, a babin ‘ya'ya babu kamar ‘ya'yansa, a babin mata babu kamar matansa, a babin jikoki babu kamar jikokinsa, a babin gida babu kamar gidansa, a babin gari babu kamar garinsa, a koyawa babu kamar koyarwarsa, a ilimi babu kamar iliminsa, a sunna babu kamar sunnansa. Komai na manzon Allah, na gidan manzon Allah, na jikin manzon Allah, abokan manzon Allah babu kamar su, garin manzon Allah babu kamar sa, matan manzon Allah babu kamar su, jikokin manzon Allah babu kamar sa, tufafin manzon Allah babu, komai na manzon Allah. To a irin wannan babin babu kamar sa, a wannan babin wato na wannan. To da wannan ne mutum zai kai ga wato darajta wannan. To sannan kuma sai annabi aula bil mu'minina min anfusihim, sai ce wa azwaju ummahatu.
Wa azwajuhu ummahatu. Sannan kuma matan manzo Allah iyaye suke. Duk wani daraja da zaka ba babarka, ka ba babanka, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matansa sun fi cancantan kai musu fiye da haka. Wa azwajuhu ummahatu. Ai ba tsuguna suka haife mu ba, amma Allah ya kira su iyayenmu. Ma'ana da za mu girmama iyayenmu, mutunta iyayenmu, mu ga kima iyayenmu, haka ya kamata mu ga kiman manzon Allah da sallallahu, mu ga kiman matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka mutumin da yake dama kaga ya faɗi mummunan magana ga matan annabi, to dama baya ganin darajar iyayensa, baya ganin kima iyayensa. Shi sa da aka ce wani wato ya zagi ɗaya daga cikin matan annabi sallallahu alaihi wasallam, na Aisha, shikenan aka ce to dama ai Allah ya faɗa annabi aula bi azwaji ummahatu. To da haka shi ba ɗanta ba ne, da haka kuma shi ba mumini ba ne. Dan mumini ɗan Aisha ne, Aisha kuma uwar muminai ce. To kaga wanda yake mumini ba zai zagi babarsa ba, ko ba zai ƙi bin umarnin Allah cewa girmama ta annabi a matsayin iyayensa ba. Dan ai an san abin da ummahatu suke nufi, an san mecece umma. To Allah ya kira baba mahaifiyar annabi, Allah ya kira mata annabi ummanka, ummanku, ummahatukum. An san iyayenku su ne wanda suka haife ku, amma Allah ta'ala sai ya kira matan annabi iyayenmu saboda mu ga girman su, mu ga darajar su, mu ga kimar su, mu ga mutuncin su, mu ga matsayin su. Sannan wannan shine a mataki na farko. Da'atuhu fi ma amara. Na farko mutum ya nuna wato imaninsa na ƙarshe ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imani 100%, ka yi imani manzon Allah, Allah ne ya aiko shi, duk abin da ya zo da shi daga Allah ne, maganganunsa isar da saƙo suke yi, ayyukansa isar da saƙo suke, shirinsa ma isar da saƙo yake. Shine as-sunna al-qawliyya, as-sunna al-fi'liyya, as-sunna at-taqririyya. Duk abin da annabi ya tabbatar aka yi a gabansa ko aka yi a zamaninsa, ba hani bai zo ba in ana yi, ko kuma ba a yi hani bai ce a yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ba a wani abu bai ce a yi ba, to rashin yin ya zama hujja. Ko kuma ana yi bai hana ba, to wannan rashin hanawar tasa ya zama hujja. Sannan kuma ya aikata, to aikata su ta zama hujja. Idan ya faɗa, faɗarsa ta zama hujja. Ko da haka da waɗannan ake yin hujja a cikin addini. Shine Allah ta'ala ya gaya mana cikin suratul Araf aya ta 158, qul ya ayyuhan nasu, kace ya ku duniya baki ɗaya, inni rasulullahi ilaikum jami'an, ni manzon Allah ne gare ku baki ɗayan ku duka, kowa da kowa ni annabinsa ne. Allazi, shi Allah da ya aiko ni, allazi lahu mulku samawati wal ard. Allah ta'ala da ya aiko ni, to fa shine mamallakin samman da kuke gani ko mamallakin ƙasar da kuke rayuwa. Wanda ya aiko ni shine mamallakin ƙasar da kuke ciki, kuma shine mamallakin saman da kuke gani. Kun ga ashe babban aike ne wanda ya aiko ni garinku, to shi yake da sama, shi yake da ƙasa. Kuma la ilaha illa huwa, shi wanda ya aiko ni ba abin bauta da gaskiya sai shi, shine Allah ta'ala. Yuhyi wa yumitu, kuma wanda ya aiko ni duk wanda kaga ya mutu shi ya kashe shi, duk wanda kaga ya rayu shi ya raya shi. To fa aminu billahi, da haka ina gargadanta ku, ina umarta ku, lalle ku yi imani da Allah wa rasulihi, lalle ku yi imani da annabinsa, annabi kuma manzo annabi al'ummi ɗan asali wanda bai koyi rubutu da karatu a gurin kowa ba, allazi yu'minu billahi, wanda yake imani da Allah, wa kalimatihi, da kalmominsa, wattabi'uhu, lalle ku bi shi, la'allakum tahtaduna, don ku samu rabauta. Alqadi Iyad yana sharhi a wannan a cikin littafinsa Ashifa bi Ta'rif Huquqil Mustafa, yake cewa imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine gasgata annabtarsa da manzancinsa, da kuma gasgata dukkan abin da ya zo da shi da dukkan abin da ya faɗa. Kuma sannan ya zama zuciyarka ta faɗa, zuciyarka ta yarda, bakinka ya faɗa, gabanka sun aikata cewa ka yi imani da annabi, da shaidar harshe cewa shi manzon Allah ne. Ice in aka samu gaskatawa irin ta zuciya da kuma furuci irin na harshe, to an samu shaida cikakkiya. Da wannan ne imani yake tabbatuwa da annabi alaihi salatu wasalam da kuma gaskata shi. Da kuma hadisi ingantacce wanda ya zo a cikin Sahihu Muslim mai lamba ta 153, annabi alaihi salatu wasalam ce, na rantse muku da Allah wanda rayuwata take hannunsa, babu wanda zai jin cikin wannan al'umma ba Yahude ko ba Nasare sannan ya mutu ba tare ya yi imani da abin da aka aiko da shi ba, sai ya zama ɗan wuta. Na abu na biyu, nuna ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ɗayan ku ba shi samun imani cikakke har sai na zama mafi soyuwa a gare shi fiye da mahaifansa da ‘ya'yansa da duniya baki ɗaya. Bukhari wato mai lamba ta 14.
Haka nan wani yake cewa mun kasance wata rana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya kama hannun Sayyidina Umar. Sai Umar ya ce masa, ya Rasulullah, kai na fi so, kai ne mafi soyuwa a gare ni daga dukkan komai in ban da raina. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, a'a, na rantse maka da Allah wanda rayuwata take hannunsa, har sai ya kasance ka fi so na fiye da ranka. Sai Umar ya ce, kai lalle na rantse maka da Allah ya Rasulullah, kai ne mafi soyuwa a gare ni fiye da raina. Sai manzo Allah ya ce, to yanzu ne Umar. Wannan hadisi shine mai lamba ta 6632 a cikin Kitabul Aimani wan Nuzur cikin Sahihul Bukhari. Saboda haka imanin bawa ba zai taba cika ba sai ya fi son manzo Allah. In ko baya son annabi kwata kwata ba musulmi ba ne. In kuwa yana son manzo Allah yana son wani amma kuma yana dan son wancan, to ba za a abin din sai ya fi son manzo Allah fiye da komai tukunna. Sannan na uku, yi masa da'a da biyayya. Da manzo Allah ya ce ayi, a tashi ayi kawai. A cikin Suratul Nisa aya ta 65 Allah ta'ala ce, fala wa rabbika, rantsuwa da Allah mahaliccinka, la yu'minuna, ba sa imani, hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum, sai sun hukunta ka cikin abin da yake gudana a tsakaninsu. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sannan kasa samu kunci da takura a cikin zukatansu daga abin da ka hukunta, mimma qadaita, wa yusallimu taslima, su miƙa wuya ƙarshen miƙa wuya. Suratul Nisa aya ta 65. Saboda haka Allah ta'ala a nan ya sanya da'a ga manzon Allah ita ce wato alama ta cewa wato mutum imaninsa ya kai. Sannan ya ce, qul in kuntum tuhibbuna Allah, ka ce musu idan kuna son Allah da gaske, fattabi'uni, to ku bi ni, yuhibbukum, Allah zai so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, ya gafarta muku zunubanku. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jinƙai. Qul, ka ce, ati'u Allah war rasul, ku yi da'a da biyayya ga Allah da manzansa. Fa in tawallau, idan kuka juya baya, fa inna Allah la yuhibbul kafirina, Allah baya son kafirai. Ibn Kasir ya ce wannan aya ta yi hukunci akan dukkan wanda ya da'awar yana son Allah kuma baya kan tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lalle wannan shi mai ƙarya ne, har sai ya bi shari'ar da Allah ya aiko Annabi Muhammad da ita da kuma addinin da wato yake wato na Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin dukkan maganganunsa da ayyukansa, sannan ne soyayyarsa za ta tabbata ga Allah ta gaskiya. Kuma ya ce dukkan al'umma ta 'yan aljanna ne sai wanda baya so. Haka ce waye baya so? Ya ce wanda ya min biyayya zai shiga aljanna, wanda ya saba min baya so. Bukhari ta lamba ta 7208. Haka ya ce wanda ya bin biyayya zai shiga aljanna, wanda ya saba min to haƙiƙa ya kauce wa hanyar aljanna. Man ata'ani faqad ata Allah wa man asani faqad asa Allah. Wanda ya bi ni ya bi Allah, wanda ya saba min ya saba wa Allah. Bukhari wato mai lamba ta 2957 a cikin Kitabul Jihad wa Siyar, Muslim mai lamba ta 1835 a cikin Kitabul Imara. Haka na abu na huɗu, sai mutum ya hannu daga duk abin da annabi ya yi hani. Duk abin da aka ce annabi ya hana, don kana son ka zama cikakken musulmi to ka hannu. Domin abin da aka hana ai ba wanda kake buƙata ba ne na dole. Ba a ce ka yi, ba wani abu da aka hana ka wanda kuma lalle sai ka yi shi zaka rayu. Mafiya abin da aka hana mun guda nawa ne, ba yawa gare su ko ba amfani gare su ba, kuma rashin yin su ba cutar da mu zai ba. Saboda haka Allah ta'ala a cikin Suratul Hashr aya ta 7 ya ce, wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu, abin da annabi ya kawo ku riƙe shi kankan, wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya hana ku ku hannu. Haka ne yake cewa ku bar ni game da abin da na ƙyale ku. An halaka da wanda suka gabace ku ne da yawan tambayoyinsu da saɓaninsu akan annabawa. Idan na hana ku abu ku hannu, idan na umarce ku ku yi daidai gwargwadon ku. Wannan hadisin Bukhari mai lamba ta 7588. Sannan na biyar, biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, biyayya mara iyaka. Indai an ce manzon Allah ya ce to a tashi a yi. A cikin Suratul Araf aya ta 158 Allah ya ce, wattabi'uhu la'allakum tahtadun, ku bi shi domin ku samu shiriya. Haka nan a cikin wato Suratul Nur aya ta 54 Allah ta'ala ya ce, wa in tudi'uhu tahtadu wa ma 'alar rasul illa al balagul mubin. In kun bi shi kun shirya, kuma ba abin da Allah ya ɗorawa annabi alaihi salatu wasalam face isarwa bayyananniya. Haka nan kuma a cikin Suratul Ali Imran aya ta 31 ce, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Idan kun kasance kuna son Allah to ku bi ni sai Allah ya so ku ya gafarta muku zunubanku. Allah mai gafara ne mai jin ƙai. Abu na shida, gasgata yi cikin duk abin da ya ba da labari. Duk wani labari da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama to ka ɗauki wannan labarin da girma kuma kai biyayya.
Domin duk wani labari da ya zo daga ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam to daga gurin Allah ne. A cikin suratul Najm aya ta 1 zuwa ta 5, Allah ta'ala ce: wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Allah ta'ala rantsi da tauraro in ya karkato, ya ce lalle ma'abocin nan naku bai bata ba kuma bai halaka ba, kuma baya furuci bisa san rai. In duk abin da ya zo muku da shi wahayi ne da aka yi masa wahayi, ko mala'ika Jibrilu shi ya zo ya kawo masa wannan wahayi ya sanar da shi shi. Haka nan kuma abu na bakwai, girmama manzon Allah da jin nauyinsa da kuma ladabi tare da shi. Wani a ƙarƙashin wannan akwai ayoyi da yawa. La taj'alu du'a ar-rasulu bainakum ka du'a'i ba'dukum ba'da. Kada ku sanya kiran manzon Allah irin kiran da ke tsakaninku. In zaka kira annabi ka ce annabi alaihi salatu wassalam, sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ya nabiyallah, ya khalilallah. Ana kiransa ne da girmamawa, ba za ka kira sunansa haka tsirara ba, ko babu ladabi ko ba girmamawa. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a'i ba'dukum ba'da. Sannan kuma Allah ta'ala a cikin wannan, a cikin wato suratul Nur kenan aya ta 62, a cikin suratul Fatah aya ta 9 da ta 8, Allah ta'ala ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ya kai wannan annabi, haƙiƙa mun aiko ka mai shaida, mai bishara kuma mai gargaɗi. Dan me? Litu'minu billahi wa rasuli, dan ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah. Wa tu'azziruhu, shi annabi sallallahu alaihi wasallama ku ƙarfafa shi, ku taimake shi. Wa tuwaqqiruhu, kuma ku ji nauyinsa, minal tawqir. Wa tusabbihu, shi kuma Allah ku yi masa tasbihi bukuratan wa asila, safa da yamma. Ga abin da za ku wa Allah, ga abin da za ku wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tu'azziruhu wa tu'azzimuhu wa tuwaqqiruhu min at-tawqiri wa huwa al-ihtiram wal ijlal wal i'zam. Sannan kuma a cikin wato ita wannan suratul Hujurat aya ta 2 ya ce ya ku masu imani, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, ka ku daga muryar ku burbushin muryar manzon Allah, kada kai sama da muryar ka akan ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala tajharu lahu bil qawl, kada ku gwarzanta muryar ku akan tasa, ka jahari ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Kada wato ainihin aikin ku ya je ɓaci ba tare da ainihin wato kun sani ba saboda wannan. Ya zo a cikin hadisin Bukhari daga Abin Mulaika yake cewa mutane guda biyu masu daraja zaɓaɓɓu sun kusa su halaka. Aka ce su waye? Ce Abubakar da Umar mana, sun ɗaga muryarsu a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da wato wasu ayari daga Bani Tamim suka zo, sai shi ɗaya daga cikin su ya ishara cewa a gabatar da Aqra'u bin Habis, ɗayan kuma ya ishara zuwa ga wani. Sai wannan yana cewa wannan za a sa a gaba, wannan za a sa a gaba, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune. To shine Allah ta'ala wato ya nuni da wannan. Shine yake cewa, ya ce kai dai kana son ka saba min ne. Sai ya ce ni ko ba saba maka. Suka ɗaga murya, sai Allah ya saukar da wannan aya. To kun ga wannan jan kunne ne Allah ta'ala ya ma kowa da kowa. In Allah ta'ala zai ce lalle da sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar masu daraja sahabbai irin waɗannan, Allah ta'ala ce su yi ladabi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kwantar da muryarsu, su yi ƙasa da muryarsu, ka su sake ɗaga murya. Manzo Allah yana magana ka ɗaga murya, ba wai ka ƙalubalanci maganarsa ba, a'a, muryarka kawai ta zama sama da tasa. To wannan ma rashin ladabi ne, Allah ya ce ka a sake. Haka da akwai wani sahabi da shi kuma yake da gwarjin murya, ana kiran Sabit bin Qais bin, sai da wannan aya ta sauka, ka jahar ba'dukum li ba'din, sai ya zaman sa a gida. Sai ya ce ni dan wuta ne, ya daina zuwa majalisa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Sa'ad bin Mu'az, ina wani? Yake cewa ya, sai yake cewa ai ya bai da lafiya ne kwana bin gashi. Ya ce ya Rasulullah, ai makoci na ne, amma ban san komai game da shi ba na rashin lafiya, in naje zan tambaya. Da je tambaya, to shine sai shi sahabin ya faɗi cewa ai shi tsoro yake ji, ya ga shi yana da gwarjin murya, kada ya zo yana ɗaga murya, ko muryarsa tana da kauri ko tana da wato gwarji, ta yadda zai zama yana cika murya Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da sako a gaya masa cewa ya kwantar da hankalinsa, tunda shi haka Allah ya halicce shi, shi dan aljanna ne. Muslim ya rawaito mai lamba ta 119. Kaga na takwas shine koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin komai. Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Uswatun hasanatun, Allah ya ce kyawun misali da koyi to ku yi da manzon Allah. Suratul Ahzab aya ta 21. Haka nan falawa rabbika, suratul Nisa aya ta 65, suratul Kahf aya ta 110, da kuma suratul Ali Imran aya ta 144. Duka Allah ta'ala ya faɗi wannan. To kun ga ashe kenan mai son ya samu tsira duniya da lahira, mai son ya gama da duniya lafiya, mai son ya yi albarka, mai son ya ƙare da duniya lafiya, To lalle ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin aƙidarsa da ibadarsa da mu'amalarsa da halayensa, shine tsira duniya da lahira. Duk waɗannan abubuwan da muka ga sun lalace duk za su gyaru, amma da sharaɗi idan an yi su yadda Allah ya ce, an yi su yadda manzon Allah ya ce. In ko kowa zai bi san ransa, san rai bai da iyaka. Kowa zai kawo nasa ne, sai an gama san ran wani sai a shiga na wani, in an gama na wani a shiga wani. Shi kuma san rai ba zai taɓa yin gyara ba har duniya ta tashi, domin san rai ɓacin rai, san rai ɓacin rai. Za ku ga komai ya ƙi gyaruwa akan haka, tattalin arziki da siyasa da zamantakewa. To nan za mu tsaya, za mu buɗe layi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana? Wa alaikum assalam. Da wa muke magana? Alo? Alo? Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
Da Khadija daga nan Accra.
Khadija daga ina?
Accra.
Akara?
Eh.
Ta Ghana?
Eh.
To Hadiza, muna jinki.
Ina muku fatan alkhairi kuma muna farin ciki sosai, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya ba mu ikon da muka gyara abubuwan da muke faruwa musamman a yankin mu.
To Malama Hadiza, muna godiya, Allah ya tabbatar da alheri. Alo? Alo?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Allah ya taimaki malam, Allah ya ƙara lafiya.
Na'am. Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke tare?
Umar Abubakar daga Birnin Gwari.
Abubakar daga ina?
Birnin Gwari.
Umar Abubakar koma?
Daga Birnin Gwari.
To muna jin ka, Abubakar.
Yawa, na kira ne ma malam fatan alkhairi.
To muna godiya, Abubakar.
Yawa, Allah ƙara lafiya.
Amin, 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 amin. To Abubakar daga Birnin Gwari. Muna godiya. Alo?
Allah taimaki malam, Allah ƙara lafiya.
Amin, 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 amin. Wane ne?
Shu'aibu Jafar mai manja kumriya.
To masha Allah, muna jin ka.
Malam, an wuni lafiya a karatu?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
To Allah ƙara lafiya, malam.
Amin, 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 amin.
Ƙara lafiya.
To muna godiya. Alo?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Da wa muke?
Malam, kana tare da Najib Abdulsalam.
Najib.
Eh, Abdulsalam.
To Malam Najib, muna jin ka. Daga ina?
Yawa malam, tambaya ta ita ne shine dangane da daga cikin wada ɗan kade Jammaje.
Daga ina kake? To muna jin ka.
Yawa malam, tambaya ta ita ne dangane da kiran sallah asuba.
Eh.
Wanne zance ne mafi inganci ne da mutanen da aka cewa sukan kira salatu khairun minan nawm a farko, wasu kuma suna yin kiran sallah normal ne da muka saba yi?
Kai a wani masallaci kake? A wani masallacin kake?
Na?
A wani masallaci kake? Na Izala kake ko na ɗariƙa?
A ni ko ina ina iya yin sallah gaskiya.
To shikenan, in an kira ba ka gane ba, ai so ake ka gane dama.
Eh, haka ne,
Masu yin na farko ga abin da suke nufi, masu yin na biyu ga abin da suke nufi, kuma ka gane.
haka na,
Ai ba magana inganci kake magana ba, tunda ba za ka iya canza waɗannan su yi wannan ba, ba za ka iya canza waɗannan su yi wannan ba. Kai dai ka gane in ka je a salatu khairu minan nawm a wannan masallacin kiran sallah farko ne.
haka ne,
In ka je a salatu khairu a wancan masallacin kiran sallah na biyu ne.
haka. Eh, malam, to idan na fahimce ka kenan duka.
Alo?
Bari in assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ba muke magana?
Malam, barka ne, Maryam ce malam.
To Maryam, muna jinki, daga ina?
To malam, birnin Kebbi, jihar Gwandu, jihar Kebbi.
To muna jinki, Maryam.
To yau ana magana akan kyautata ma bawa da su ko?
Eh, ana magana akan alaƙa, yadda mutum zai kyautata alaƙarsa da Allah da kuma alaƙarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar wasu abubuwa da muka faɗa guda 25 da za su kyautata alaƙa tsakaninka da Allah, har kuma ka zama na Allah, Allah ya zama naka.
Yawwa, haka, eh. To, eh, to,
Ta yadda kana yin abin da Allah yake so, Allah zai dinga maka abin da kake so. In kai abin da Allah baya so, sai maka abin da kai ma baka so.
gaskiya kuma mutum, eh, gaskiya ne haka.
Ko ba za ka yi abin da kake so kuma ka ga abin da kake so ba.
Zai yi wa haka ba zai yi
Yau wato shine muka yi magana nan.
Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da kuma mana wancan fensir ɗin wannan yaki.
Malam, sunana Ubaidullah Hussaini daga jihar Gombe.
To Ubaidullah, muna jin ka.
Kai tsaye daga wajen masallacin kamalan da kake mana tafsiri.
Eh, muna jin ka Ubaidullah.
Yawa, to malam, ni na kira ne na yi fatan alkhairi.
To mun gode, mun gode Ubaidullah.
Allah sa ku tashi lafiya.
Amin, amin.
Sauraro fatan alkhairi.
To mun gode Ubaidullah.
Masha Allah, masha Allah.
To masha Allah, to mun gode, mun gode. Alo?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Da wa muke tare?
Barka da ina wuni?
Lafiya lau.
An wuni lafiya.
Da wa muke magana?
Kana waya da Abbas Abdu daga nan Roni, mai shayi da buredi.
Abbas Audu daga Roni. Roni Jigawa kenan ko?
Jigawa kenan ƙwarai kuwa.
Kai ne mai kake yi?
Mai shayi da buredi.
A'a, kai. Kai ne mai shayi da biredi?
Eh.
Haɗin kauri ko haɗin delegate, haɗin asu ko haɗin delegate?
A haɗin mulki ne madara.
Yanzu ko ana irin haɗin nan na da wanda ake yi, a sa madara, a sa Nescafe, a sa bambita, a sa Milo, a soya kwai. Ana yi?
Eh?
Ana yin wannan haɗin irin na da mai kaurin nan?
Ana yin wannan haɗin.
A sa madara Peak, a sa bambita, a sa Milo, a sa Nescafe, a yanka burodi, a shafa ban bota yake ko menene?
Bombita.
Bambita, sannan kuma a fasa kwai, a soya.
Ƙwarai kuwa malam.
To amma yanzu haɗin kauri zai nawa?
Malam, haɗin kauri zai iya kai 700, 600.
Haɗin kauri kofi ɗaya.
Yawa, haɗin kauri kofi ɗaya ba a sa ma Peak guda ɗaya, Milo ɗaya, a sa ma Bombita ɗaya.
Eh. Kai, lalle. To ƙwan fa?
700. Eh?
Har da ƙwan da ƙwai da ƙwai da biredi da komai?
A'a malam, wannan kuma ka je 2000 kenan.
Masha Allah. To muna godiya Malam Abbas Roni.
Ina jin daɗi sosai, Ubangiji Allah
To amin Malam Abbas, Allah ya sa albarka a wannan sana'a da ake yi.
Amin malam.
Masha Allah. To da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, da wa muke tare?
Ranka dai ana tare da Mansur daga nan Zamfara.
Waye daga Zamfara?
Mansur, Mansur.
Ok, Mansur kake daga Zamfara?
Eh malam, daga Zamfara ba.
To Mansur, muna jinka.
Yawa malam, an wuni lafiya, ya aiki?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Yawa. Malam, wai ina da wata tambaya ne da yake sai na ga an yi magana ta tafi, yanzu an sa namba su nace bari in kira.
Eh, akan me?
Eh, yawa malam, da yake wani ne abokin maka to ya girma haka, yana da sana'a kuma yana da ya samu wacce yake so haka, da ya je waɗan baban shi, baban shi ganin kamar shi yanzu bai mai aure tunda yana da wasu yanni wanda su kuma malam shi yana da sana'a, in ko aure aka yi yana iya riƙe mata shi. To
Sai kana ji sai ya je ya sa.
Ganin baban shi ya yi a gen sana'a.
Ta kaga ba za ka yi faɗa da babanka akan aure ba.
Na malam.
Mutum ai ba zai faɗa da babansa akan aure ba.
Ban ji ba?
Mutum ba zai faɗa da babansa akan aure ba.
Eh, ai malam, matsalar da
Kuma ba zai saba babansa ya je ya aure ba. Saboda haka zuwa zai ilallashi baban ya fahimtar da shi cewa in yi auren ba nauyin ba a kansa yake ba, kansa zai dawo. Sai ya nemi abokan baban ya wakilta su je su yi magana da baban ko malamansa ko masoyansa ko na kusa da shi. Alo? Alo?
Hello.
Na'am, da wa muke magana?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, barka dai. An wuni lafiya.
Lafiya alhamdulillah.
Masha Allah, malam kana magana daga da Siraj daga nan Abuja.
To Siraj, muna jin ka.
To Kirista.
To muna jin ka Siraj.
Yawa to malam, tambaya ta nan gurin da Allah malam, kamar idan ana yin sallar isha'i haka. Ana yin karatu a bayyane lokacin da aka yi raka'a biyu farko ɗin nan. Lokacin da za a yi raka'a ta biyu. Ai malam, iya Fatiha haka ce ana karantawa ko?
Na ƙarshen wanda ake a ɓoye ba?
Yawa eh, to malam, sai ka ga wani lokacin akwai limaman da idan mun taso daga zaman tafiya, wallahi malam, wani lokacin kafin ka karanta Fatihan nan kai in kana yi a ranka, wani lokacin wani kana wajen ihdinas siratal mustaqim kawai sai kaga an sake kai ruku'u.
To kai ma ba sai ka yi
Anya wasu ba suna yin karatun nan ko kuma dai
aka kyautata masa zato, ba mu san yadda yake yi ba. Amma dai yana yi tunda ai yayi a fili, kaji na fili.
Eh ƙwarai, to ai
To tunda kaji na fili ai zaka ji maɓoyan, sai ka kyautata zaton an yi.
Alo? Wa muke magana da shi? Alo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Malam, barka da yamma, suna Ahmad.
Ahmad, kana lafiya?
Lafiya kalau, malam.
Daga ina, Ahmad?
Jigawa Ringim.
Jigawa Ringim.
Eh.
To muna jin ka, Ahmad.
Malam, tambaya ta, idan mutum ya yi ƙasar, idan mutum ya yi tafiya, sai ƙasar ta kama shi. Malam, bai yi ƙasar ba sai ya taho, sai bai yi kasarin a garin ba sai da ya zo garin su. Sannan ya koyi ƙoƙarin yin sallah, amma lokacin sallar ya riga ya fice, to kasarin zai yi koko sallar zai yi
Ba ka karanta Ahalari ba, in kana safariyatan qadaha safariyatan wa in kana hadariyatan qadaha hadariya, wanda sallar tafiya ta tsere masa a lokacin tafiya, in zai rama ta sai rama ta irin ta tafiya, wacce kuma ta tsere mata ta zaman gida sai rama ta irin ta zaman gida, ko da ku a lokacin tafiya ne ko a lokacin zaman gidan ne, irin yadda ta tsere masa haka zai rama ta. Ai an faɗa a Ahalari ko? Ko ka manta karatun Ahalarin?
Eh malam, sai an take tunanin.
Yawa, to shine haka aka faɗa, in qadar safariya qadaha safariya, in kana hadariya qadaha hadariya. Na'am. Hello? Alaikum salam. So ina ga lokaci yayi, za mu dakata haka. Wanda ba samu damar shiga ba sai su haƙuri. Lokaci ya riga ya ƙure ya kuma ƙare. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, inda muka kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya yafe mana. Allah ba mu ikon koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ba mu ikon bauta Allah shi kaɗai akan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya raya mu akan tauhidi, ya tsare mu daga shirka, ya raya mu akan sunna, ya raba mu daga biɗa, ya raba mu akan ilimi, ya raba mu da jahilci, ya raya mu akan wato adalci, ya raba mu da zalunci. Allah ta'ala ya mana arzikin duniya, ya mana arzikin lahira. Allah ya sa mu kyakkyawar rayuwa, mu kyakkyawan ƙarshe, mu gama da duniya lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.